Ba yadda za a yi Turawa da Amerika su yadda su bar mu cikin sauƙin rayuwa. Kwanan nan na ji wani rahoto na ƙungiyar Tarayyar Turai, shi ainihin shugaban majalisar ƙungiyar Tarayyar Turai din yana cewa babu yadda za a yi a ce ƙasashen Afirka, musamman yankin Sahel, mu ne nan yankin Sahel ne, Afirka ta Yamma maso arewa, mu da suke cikin Sahara, ba yadda za a yi Turawa da Amerika su yadda su bar mu cikin sauƙin rayuwa. In mun shiga sauƙin rayuwa, su kuma nasu zai yadda zai zama irin namu ne. Kun fahimta? Saboda haka dole ko a haɗa mu da mutuwa, kashe junanmu, ko baƙar yunwa, mu shagaltu da kanmu wajen neman me za mu rayu da shi, su kuma su shigo suna ɗiban abun da muke da shi suna raya kansu. Wani abun da yake da gangan ne, kuma bisa yarjejeniyar shugabanninku. To kai kuma kana cewa gwamnati ku gyara. A zan gyara ma abun da aka saka ne za a fitar da kai. Ni kam shawarar nake bayarwa abu guda biyu ne. Na farko, ƙanƙamewa addinin Allah. Kun fahimta? Wannan shine mafita ne guda ɗaya. Na biyu kuma shine addu'a. Banda wayannan abu guda biyu, ni a duk nazari na ban gane ma mafita ba. Ko kun gane ku? Biyun nan ne kaɗai su ne mafitanka. Na farko, in ma ka mutu a wannan yanayin, to addininka ka a hannunka yake, to za ka je ka huta. In kuma baka mutu ba, kai dogon, kai tsawon rai, wannan addu'an da kake yi zai kawo ma rangwame daga Allah Madaukakin Sarki. Shine kaɗai gatanmu. Amma duk abin da ka sani za ka rige a cikin wannan harkar nan, ka kama iska ne kawai. Allah kawo mana ɗauki.